Masu kallon tashar Tilawa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunku da jimirin kasancewa da mu a dandalinmu na TikTok domin kallon yadda muke gabatar muku da wannan shiri na Taurari daga TikTok. Shirin Taurari daga TikTok shiri ne da ya saba zakulo muku waɗanda suka yi shura, ma'ana waɗanda suka yi fice wurin faɗakar da al'umma. Kamar kullum dai, a wannan makon ma muna tare da ɗaya daga cikin baƙi, kuma ya shahara a wannan dandali na TikTok, wanda idan kuka biyo mu sannu a hankali za ku je mu tare da shi. Zainab Kabir Kundila a wannan makon ke riƙe da akalar shirin tare da baƙonmu. Barkanka da zuwa.
Barkan ki dai.
Da farko dai muna so mu san sunanka.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Bashir Adamu, wanda aka fi sani da Bashir Officer a manhajar TikTok.
To Malam Bashir Adamu Officer, da farko menene TikTok?
Eh, shi TikTok fahimtar da na masa kamar wani dandali ne, ko kuma in ce wani fage ne da kowa yakan iya zuwa ya aika saƙonsa, ma'ana saƙo mai kyau ko kuma na jan hankali ko kuma abubuwan da suka shafi ɓangare na faɗakarwa na abin da ya shafi addini. Fage ne dai kawai na baje haja, duk abin da yake ranka za ka iya zuwa ka baje shi a wannan fage. Kuma saƙo ne a wannan manhaja da yake zuwa a ƙanƙanin lokaci.
To Malam Bashir Officer, kasancewarka ka shahara a wannan dandali na TikTok, yaushe ka fara shi wannan dandali na TikTok?
Eh, na fara TikTok ne da azumi.
Wace shekara?
Shekara 2021. Shekara ta ɗaya kai, 2022 na fara. Yanzu shekara ta ɗaya da fara yin TikTok da 'yan watanni haka.
To da fara yin TikTok ɗinka, me ya ja hankalinka har ka fara?
Gaskiya abin da ya ja hankali na na shiga TikTok, guri ne wanda nake ji ban taba gani ba. Za a ci ai duk 'yan iska ne a ciki, ai duk mutanen banza ne a cikin TikTok. To duba da yadda nake ji ban gani ba, sai na jarraba, na ce to bari in shiga in ga irin wainar da ake toyawa. To da na shiga din sai na ga haka ne ba haka ba ne ba. Akwai mutanen kirki, akwai kuma nagari. Duba da yadda jama'a suke wa abin jama'u mutanen banza ne a TikTok, gaskiya da na shiga na ga ba haka ba ne ba. Akwai mutanen kirki, duba da akwai malamai masu karatun Ƙur'ani, akwai malamai masu jan hankali, akwai malamai waɗanda suke yin abubuwa na wa'azi da wa'azantar da mutane, abubuwa dai na jan hankali. Kuma akwai waɗanda suke yin jan hankali da nasihohi a cikin barkwanci, a cikin nasiha, ba tare da duka ba, ba tare da zagi ba. Mutum zai fahimci wannan abin da yake yi ba daidai ba ne ba a cikin wayarsa, ba tare da ya je gurin malami ko makaranta ba. Duba da a wannan zamani wannan abu ne mai kyau, mai matuƙar muhimmanci. To wannan shine ni ma ya ja hankali na, bari ni ma in shigo cikin wannan manhaja in baje kayana, domin ni ma in ba da irin tawa gudunmawa, ko kuma in ce in gwada irin baiwar da Allah ya bani wajen ganin cewa ni ma ban ƙona da data ta a banza ba. Ya zama na cewa a ce wannan data da nake yi, nake kallon TikTok da ita, na yi wani abu ko da na awa ɗaya ne. Idan na hau wannan TikTok ɗin, a ce na ɗan samu mutum 10 ko mutum 20 wanda za su wa'azantu, ko zan faɗakar da su wani abu mai kyau na gyara, ko kuma wani abu wanda ya shafi addini, domin in samu ladan abu.
To a lokacin da ka fara wannan shafi na TikTok, duk da ka ce kai ma ka je ka baje taka hajar ce, me ka baje a wannan shafin?
Gaskiya abin da na baje na farko dai, ina ƙoƙari wajen jawo hankalin al'umma, duba da yadda in nuna musu cewa ya harkar tsaro take. Duk da dai ni jami'in tsaro ne ni, to ina ƙoƙarin cewa bari in jawo hankalin mutane, in nuna musu cewa yaya harkar tsaro take. Abu na biyu kuma, wani lokacin nan ma ina ɗan taɓa nasihohi da kuma jan hankali, musamman irin matanmu marasa tarbiyya da suke zuwa suke nuna irin ladabinsu, rashin tarbiyyarsu a cikin wannan manhaja. Ina jan hankalinsu, wani lokacin ma har ga maza samari, da jawo hankalinsu da domin su guji yin abubuwa marasa kyau, su dawo yin abubuwa masu kyau. Wannan shine babban abin da na fi wallafa. Wani lokacin kuma ni ma ina ɗan taɓa ɗaya ɗan abu dai na wasa da dariya haka da barkwanci.
To a lokacin da ka fara, ka ce ka fara baje hajarka da tsaro. A lokacin za ka iya kimanta adadin mutanen da suke bibiyar ka?
Eh, gaskiya bana mantawa, lokacin da na shiga wannan manhajar na ɗan yi ƙoƙarin ɗan fara wasu abubuwa, sai na ga abin bai ja hankalin mutane ba. Sai na yi amfani da abin da ƙwaƙwalwata ta fi sani, shine abin da ya shafi harkar tsaro. Sai na zo na fara koyarwa da mutane yaya kaza yake, yaya kaza yake. Ina wayar da kan mutane domin su fahimci yadda abin yake, kada su ɗauka abin a cikin duhu. Ina fara koyar da irin waɗannan abubuwan, sai na ga mutane sun yi ca, ana ta following ɗina, wanda akalla a wannan lokacin ina samun followers sama da 1,000 a kowace rana.
To masu bibiyar mu ta wannan dandali na Tilawa TV, har ila yau muna dai tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara, kuma kun ji yadda muke tattaunawa da shi a wannan fage na taurari daga TikTok. Kafin mu ɗora shirin namu, duk da mun koro bayanai kuna tare da shi kuma, kafin mu ɗora bari mu ɗan sha ruwa kana mu dawo. To Malam Bashir Officer, duk da ka wayar da kai akan harkar tsaro kuma ka samu mabiya a shafin naka, to rashin tarbiyyar da kake koyarwa kuma fa, daga farawar ka zuwa lokacin da ka tsaya, saboda ina so ka fito da mutane da ga abin da ka fara, ga abin da ka samu, ga kuma yanzu waɗanda kana tsakiya ga abin da ka samu, sannan a gaba ma ga abin da ka samu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, na fahimta. To lokacin da na fara wannan manhaja, na ɗan fara yin irin mu ɗau murya ne haka, kamar irin ɗaukan murya ta malamai haka na wa'azi da wani da sauransu. To sai na ga mutane ba sa goyon bayan wannan abin nawa, sai na fito na ce to ni ma bari in gwada tawa basirar tawa ta karan kaina, wanda zan riƙa fitowa ina yin bayanai na abubuwan da suka shafi nasiha da kuma jan hankali. To wannan da na fara yin wannan, sai na ga mutane suna ƙoƙari suna sauraron wannan fikirar da nake da ita ta yin bayani, kuma alhamdulillah mutane suna matuƙar gamsuwa da irin bayanan da nake yi, duba da yadda irin mutanen, irin abubuwan da mutane suke faɗa a comment. Sau tari ina samu lokaci nakan shiga comment ɗina, domin sai kana buɗe comment ne zaka san cewa abin da kake yi mai kyau ne ko mara kyau ne.
Ƙwarai kuwa.
To wannan comment na da nake duba nake gani, to a nan ne nake gane cewa eh lallai mutane suna jin daɗi kuma suna gamsuwa da irin abubuwan da nake zuwa musu da shi. To wannan abin ya ƙara jan hankali na da kuma ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo bayanai da kuma abubuwa waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda suka shafi addini, domin na koyar da su ko mu ƙari gaba ɗayan mu.
To a yanzu me kake ɗorawa a shafin naka?
Eh, gaskiya a yanzu babban abin da na fi ɗorawa, na fi ɗora abubuwan da suka shafi, kamar yadda na gaya miki, harkar tsaro. Duba da yadda yanzu ba ma na samun lokacin yin TikTok ɗin, ɗan kaɗan nake samu, saboda yanayin aikin ya yi faɗi yanzu. Allah cikin ikonsa ya kawo mana CP Usaini Muhammad Gumel, gaskiya aikinsa ba dare ba rana ne, ba ma samun lokaci. Abin da na fi saka yanzu baya wuce irin faredin na ɓarayi waya da sauransu, da faɗan daba da ake da sauransu. To duk inda muka zo, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, muka je aka yi bidiyo haka, nakan zuwa in wallafa shi a shafin TikTok domin jama'a su gani. In ma akwai wani wanda yake tunanin zai je ya shiga harkar daba, to ya ga irin abin da gobansa za ta haifar masa. In ma ɗan shaye-shaye ne ba ka yi, kana ƙoƙarin ka fara tunanin yi, ko kuma kana yi, to ga irin goban da ta haifar wani ɗan shaye-shayen. To ina ƙoƙarin saka duk lokacin da muka yi irin wannan faredin na irin waɗannan mutanen a wurin 'yan jarida, nakan ɗauko wannan bidiyon na sa shi a shafina na TikTok, kuma alhamdulillah yana tafiya sosai, mutane suna gani kuma suna ɗaukar darasi akan irin waɗannan abubuwan da nake wallafawa. To yanzu dai gaskiya shine babban abin da na fi wallafawa a wayata. Duk lokacin da aka yi irin waɗannan abubuwan, ko hira ko wani abu da sauransu, ko kuma wani abu da muka mai gidan ma CP ya yi ko muka je na ci gaban al'ummar jihar Kano, domin duk muna yi ne saboda al'ummar jihar Kano. To in dai an je an yi irin wannan abun, ina zuwa in wallafa shi a shafina na TikTok domin jama'a su gani kuma su ƙaru.
Kasancewar ka jami'in tsaro, tun kafin ka fara harkar tsaro ka shiga shafinka na TikTok, ko kuma sai da kake cikin harkar tsaron sannan ka fara yin TikTok ɗin?
Gaskiya na fara TikTok ne ina cikin harkar tsaro.
To wace shawara za a ba wa 'yan TikTok, mazansu da matansu, a matsayinka na jami'in tsaro kuma ɗan TikTok?
Gaskiya ne. Shawarar da nake so in ja hankalin 'yan TikTok, samari da 'yan mata, a wannan lokacin da muke ciki a jihar, musamman 'yan jihar Kano, ku kula, ku iya bakin ku, domin Allah cikin ikonsa ya kawo mana jajirtaccen CP Usaini Muhammad Gumel, wanda shi ba faɗa a cika ne. In dai ya faɗa, to Allah cikin ikonsa zai cika. Lokacin da ya zo Kano, ba ma mantawa, a lokacin ba a yi zaɓe ba, ya ce za a yi zaɓe lafiya, kuma an gama zaɓe lafiya. Yanzu harkar daba ita ce a gabansa, kuma muna fata insha Allah yadda ce za ta ƙare, ita ma za ta ƙare. To kafin a zo kanmu mu 'yan TikTok, tunda har da ni a ciki, mu nutsu, mu san irin abubuwan da za mu riƙa faɗa waɗanda suka dace.
Domin hukuma ba za ta bar duk wani wanda ya aikata laifi ba, ko cin zarafi, ko cin mutunci, ko zagi, ko ɓatanci a cikin wannan manhaja ta mu ta TikTok. Don haka jan hankalin zan yi kenan, su kula kuma a iya baki, domin ba sani ba sabo, aiki tukuru a gurin wannan CP namu da yake.
To, jami'in tsaro kuma dan TikTok, dama akwai yiwuwar hakan za ta kasance idan shi kwamishina CP, wato Muhammad Mamman Usaini Gumel da aka kawo, yana da yaƙinin cewa zai shiga shafin TikTok ne ya bibiyi abubuwan da suke faruwa a shafin kamar yadda wata hukuma ta yi a baya?
Eh, misali kamar yanzu yadda na gaya miki wannan, duk lokacin da aka ce kayi wani abu irin wannan wanda ba daidai ba, ai abu ne wanda aka gayyato kafatanin 'yan jarida wanda za su zo su ɗauka. To abu ne wanda zai yi yawo ko ina. CP yanzu ba inda ba zai iya ganin abubuwan da yake ba na alkhairi, domin abu ne wanda dama ake buƙatar 'yan jarida su zo su gani a yaɗa abun, wanda yake tunanin yi ya san ga makomarsa. Kin ga sai ya gyara ba tare da duka ba, ba tare da zage ba, tare da an kama shi ba.
Kamar me kake ganin a cikin abubuwan da ake a shafin namu na naku na TikTok zai ja hankali, musamman ita hukumar 'yan sanda ta shiga ciki?
Gaskiya cin mutunci ko zagi, duk abin da ya shafi cin mutunci, ka zo ka yi wa mutum defamation of character, ka bata masa suna, ko intentional insult, haka kawai ka fito ka kafa hoton mutum kana zagin sa, kin ga wannan yana daga cikin siga ta cin mutunci, ko kuma zagin 'yan siyasa, manyan mutane, da kuma zagin malamai. Wannan abin na tabbata hukuma in dai ta gani ba za ta bari ba, kuma za ta yi hukunci a kai.
Bashir Officer, mun hango wasu 'yan TikTok sun je sun yi zama, ko in ce sun yi ganawa da CP. Me aka tattauna? Kana daga cikin ɗaya daga cikin 'yan TikTok ɗin da kuka je kuka gana da shi?
A'a, gaskiya bana daga ciki. Duba da ni dan TikTok ne a gida, idan kuma an zo abin da ya shafi aiki, kin gani jami'in tsaro ne, ba zan shiga cikinsa a ce an yi kira tsakanina da su ba. Ni dai ina TikTok ina ne personal.
To, mun hango wasu kuma sun yi zama da mai magana da yawun ita wannan runduna, wato PPRO. Mun hango su sun yi ganawa da su, kaga ma'ana sun yi ganawa da CP. Har ila yanzu ba mu san me suka tattauna a cikin ganawar da suka yi da shi CP na nan jihar Kano ba. Sannan kuma sun je sun yi ganawa da shi PPRO. Shin kana daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan zaman, ko kuma ya abin yake?
Eh, to alhamdulillah, shi idan aka ce kakakin runduna 'yan sanda, ma'ana jami'in hulɗa da jama'a ke, shi dama na jama'a ne, ko ba haka bane ba? Kuma adalin mutum ne, mutum ne na jama'a. To wannan kira dai da aka yi, ni abin da zan iya faɗa miki, abin da na sani, kamar dama ana so ne a zo a haɗu da su a san yaya za a kawo gyara. Duk magana ake yi akan gyara. Duk wanda ga mai girma CP ko yana zirga-zirga ko an gayyato wani domin a zauna da shi, duk magana ce shi a kansa aiki kawai, ya za a gyara, in nan ana barna ya za a gyara. To wannan zaman da su a jikon abun a dunkule, an gayyace su ne domin su zo yaya za a kawo gyara a wannan manhaja ta TikTok. Wannan shine gundarin dalilin gayyatarsu da aka yi, domin su zo a zauna da su domin a kawo gyara a cikin wannan manhaja da ake abubuwa masu kyau da marasa kyau a cikin wannan manhaja.
To, na kira kake da shi ga wasu daga cikin 'yan TikTok, musamman ma yadda zaka ga sun ɗauko hoton wani malami, ko ba ɗan ɗariƙar ka bane, ɗan ɗariƙar wane ne, ko ɗan ɗariƙar wane ne, sai ka ga sun saka wata alama ta ja suna kansile shi, ko kuma kaga an saka shi da hoton mace a gefensa? Wani irin kira za ka yi a game da wannan?
Gaskiya kiran da zan yi akan irin waɗannan mutanen waɗanda suke yi, gaskiya hakan kuskure ne. Duba da yadda duk irin malaman da kuke sa hotunan sa a irin waɗannan gurare, wani malamin ma ya haife ka a shekarun ka ma, a shekarun da kake da su ya kai shekarun ka na neman, bai huce na neman ilimin sa ba, amma ka fito kana zagin shi saboda kawai bambancin aƙida, kawai ka fito kana zagin shi. Ina ganin wannan ba daidai bane ba. Duba da yadda idan ka duba shi ma fa yana da 'ya'ya, ya haife ka, ya kamar yadda kai idan an sa hoton mahaifinka an yi masa cancel ba za ka ji daɗi ba. To yaya kake tunanin shi wannan malamin da ka saka hotonsa kai cancel, wani irin abu kake ganin 'ya'yansa za su ji idan sun kalli wannan abu? Wannan rashin ladabi ne da kuma rashin biyayya. Ni a tunanina duk ɗalibin ilimi waɗanda yake da ilimi, wanda yake da malamai na gari, babu wanda zai fito ya kafa hoton wani malami ya masa ɓatanci ko wani kalamai wanda ba su dace ba. To a taƙaice dai duk wanda ga yana irin wannan abun, ina ganin gaskiya ba shi da ladabi kuma ba shi da biyayya.
To ka san dai kowane shafi idan mutum ya buɗe yana son mabiya ne. Aƙalla yanzu daga fara wannan shafin naka na TikTok da ka buɗe, kana da mabiya sun kai nawa?
Eh, akalla yanzu ina da mabiya 180,000 da yan kai.
To waɗanda suka yi maka liking fa?
Likers akalla ina da miliyan 1 shi ma da yan kai.
To, lallai ka ce ka taka wata gagarumar nasara a wannan shafi na TikTok. To, ka san dai a kowace rayuwa, a musamman ma babu abin da yake faruwa idan kaga a rayuwarka yana tafiya babu nasara ko akasinta. Wace irin nasara ka samu daga fara TikTok zuwa yanzu?
Kai, alhamdulillahi, gaskiya na samu nasarori da yawa. Nasara ta farko ma kin ga wannan nasara ce, ko ba haka ba ne ba? Duk wanda kika gan shi a wannan kujerar, to na tabbata wanda yake da baiwa ne, ko ba haka ba ne ba? To, alhamdulillahi, kuma nasara ta biyu, alhamdulillahi, na samu ci gaba na al'amuran abin da ya shafi aiki na sosai da sosai. Na shiga gurin manya da dama da sauransu dalilin wannan manhaja. Kuma alhamdulillahi na samu kyaututtuka fiye da tunani da dama da sauransu. Kuma ina jin daɗi duba da yadda al'umma suke yabawa da irin abubuwan da nake yi na jan hankali da kuma faɗakarwa. Ina ganin wannan ma nasara ce.
To, ka san kowace nasara tana tafiya da wato akasinta. Me rashin nasarar da ka fuskanta a cikin ƙalubalen da ka fuskanta a cikin wannan manhaja?
Gaskiya alhamdulillahi, kowace nasara akwai ƙalubale a cikinta. Na samu ƙalubale. Farko ƙalubalen da na samu shine mutane, wani zai fito kawai saboda baya son ka ko kana yin abubuwa masu muhimmanci, zai ji kawai yana jin haushin ka, zai fito ya shigo comment section ɗinka ya zage ka ko ya ci mutuncin ka ko ya ci zarafin ka. To, mu dama 'yan sanda mun saba, duk wanda ya dan ka zage ni a TikTok, mu dama akan da wani ka dora mun saba. Saboda haka ni ba na buƙatar yabo ko ka kushe ni, a'a, ni kawai ina neman yarda ne a wajen Allah. In dai Allah ya amince ya yarda da abubuwan da nake yi, to alhamdulillahi, dan zagi ko wani akasin haka ko kushewa da sauransu, gaskiya ni hakan bai fiye damuna ba, dan dai na san ba wani rashin adalci ne maka ba, hakan baya damuna.
To ofisa, kasancewar shirin ya koro garkarewa, akwai abubuwan da na tambaye ka da dama kuma ka amsa su. Ban sani ba ko daga ɓangaren ka akwai wasu abubuwan da yake da kyau kai mana ƙarin haske waɗanda ni ban taɓo wannan fanni ba.
Eh to, gaskiya a matsayina na ɗan arewa kuma a matsayina na wanda nake yin TikTok, abu ɗaya nake so in ja hankalin 'yan uwana 'yan TikTok maza da mata, wanda shine a kula wajen cin mutunci da cin zarafi. Ma'ana cin mutunci, haka kawai ka fito ka kafa hoton mutum ka ci mutuncinsa ko ka zage shi. To gaskiya a wannan lokaci da muke ciki, mai girma CP Muhammad Hussaini Gumel yana nan ya shirya tsab akan daƙile irin mutane da kuma ɓata gari masu shigowa irin wannan manhajar suna ɓata tarbiyyar mutane da irin zage-zage ba gaira ba dalili da kuma cin mutunci, musamman irin mutane da suke cin mutuncin malaman addini da fitowa suna kafa hotunansu suna ci musu mutunci. Na tabbata idan hukuma aka kai mata ƙara ko ƙorafi irin wannan, na tabbata hukuma ba za ta bari ba, za ta ladabtar. Don haka kira da kuma jan hankalin da nake so na yi akan 'yan uwana masu yin wannan manhaja ta wannan TikTok da su kula su kuma jajirce. Duk wani mai yunkurin yin laifi ko kuma aikata makamancin irin waɗannan abubuwan da lissafo, to wallahi ya shafa wa kansa ruwan sanyi, domin wallahi hukuma tana nan ta shirya tsaf, ba za ta ƙyale ba kuma ba za ta yarda da irin wannan al'amari na cin mutunci ba. In kuma baka shirya gyarawa ba, to ka goge manhajar TikTok a wayarka. Aka san haka kuma, to za ka ji ka a gidan ɗan kande, domin hukuma tana nan za ta ladabtar da irin waɗannan mutanen matuƙar ba su yi jan hankali ko kuma ba su shafa kansu ruwan sanyi ba. Ni shine abin da zan ja hankalin 'yan uwana kenan da muke yin wannan manhaja tare da su.
To masu bibiyar mu kuma masu kallon mu, kun dai ji yadda Bashir Ofisa ya yi mana bayani, ya mana ƙarin haske. Kuma idan kunne an ce ya ji, jiki ya tsira, musamman masu amfani da shafin TikTok na cin zarafi, to fa a gyara, in ba haka ba a gaggauta gogewa, saboda kafin doka ta shigo ciki mu gyara da kanmu. Duba da yanda lokaci ya kawo mana kai, amma ba don muna so za mu gimtse shirin ba, tunda kun ga mun yi babban kamu wurin 'yan sanda ce, tsaro ne gaba ɗaya a nan gurin, kuma ɗan TikTok. Amma idan hali yayi za ku sake jin mu da shi, musamman idan aka waiwayi dandalinmu na TikTok, musamman idan CP ya waiwaye shi. Muna godiya ƙwarai da gaske babban bakonmu da ka kama na wannan ziyarar, kuma idan hali yayi muka sake kira za a amsa gayyatar mu.
To alhamdulillah, ni ma na gode sosai da Tilawa TV, ina muku fatan alkhairi.
To masu kallon mu, a nan zan dasa aya a madadin hukumar gidan talabijin na Tilawa TV, Shu'aibu Ibrahim Akarami, da kuma waɗanda suka dafa mana da waɗanda suka daddafa mana.
Musamman Usaini Ismail da ya ɗaukar mana wannan shirin kamar yadda kuka kalle shi. Mubarak Muhammad shine producer na wannan shiri a nan jihar Kano. Ni da na gabatar, Zainab Kabir Kundila, nake cewa mu haɗu a wani makon da yardar Allah.